Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 40. Sani da ta cewa ya ce mata a ƙarfe 7 direba zai kai ta school, haka yasa ta yi sallah asuba bata koma bacci ba. Ta gyara bedroom din nata da kanta, ta shiga toilet ta yi wanka da ruwa masu ɗumi don har yanzu jikinta bai saki mata ba. Cikin doguwar riga black ta kawo purple boyfriend jacket ta saka. Purple belt ta running da shi. Sama sama ta shafa powder haɗe da zizara black eye kajal haɗe da ɗan shafa purple lipstick, sai dai bai fito sosai ba. Fuskarta ta fito ta yi wasai da ita, ba ƙaramin kyawu ta ba. Bata saka perfumes a tufafinta ba, jikin kaɗai ta shafa ma don bata san iyakar mutanen da za ta yi mu'amala da su a school ɗin ba. Jika ta ratayo ta rufe ƙofa, inda nan take suka clash har tana faɗawa gaban gaba ɗaya saman faffaɗan ƙirjinsa. Idan ya ce bai ji komai mai wuyar fassaruwa ba a daidai wannan lokacin, ya yi ƙarya. "Wash," ta faɗa saboda ƙafarta da ta bugu da lokar da ke wurin. Ina mutumin naku bai ma san tana yi ba. A hankali ya bi lafiyayyen lips ɗinta da kallo wanda suka fi ɗaukar hankalinsa, bai san lokacin da ya kai nashi saman nata ba. Wannan kenan. To sai da ya tsotse gabaki ɗaya lipstick ɗin da ta shafa kamun ya saka tafin hannunsa ya shiga share powder da ba za ma ka gane ta shafa ta ba, sai ɗan kaɗan a fuskarta. Sai ya gama ya tafi, sai ya gama ta fi masa kyawu a haka. Wani ɗan tunani ya kamin ya ce, "Wait." Ya je ya jaye ta daga jikinsa ya nufi gaban mirror. Sponge ya ɗauko ya dawo inda take tsaye tana kallon ikon Allah da iya yin tsiya. Hannunta ya riƙo ya kwantar da ita a jikinsa ya ɗaga kanta sama. Ya sa sponge ɗin ya shiga share mata eye kajal ɗin da ta shafa. Mamaki da haushi suka turnike ta lokaci ɗaya. Bata so ta yi misbehaving ko da ɗaya ba ne ba plan ɗinta ya ruguje ba, don tana ganin wannan ita ce damar ta da za ta yi aikin ta a tsanake. Haka yasa har ya ƙara ci abin da yake yi bata ce ƙala ba, har lokacin da ya buɗe jikarta ya saka mata ATM card ɗin haɗe da kuɗi bata ce masa ƙala ba, sai abubuwa da take ta yi suka ce Saliha. Ita ta ga mota uku a jere, sai dai bata kawo ita za su bi ba. Nan take aka buɗe ƙofa inda za ta shiga, sai dai ya kissing forehead ɗinta kamin ya sake ta ta faɗa cikin mota. "Da gaske ni motocin nan ke bi?" ta faɗa tana riƙe baki cike da mamaki. Bata iya tsinkewa da al'amarin ba sai lokacin da suka kawo school ɗin, gabaki ɗaya motocin uku suka yi fakin cikin harabar school ɗin. "Ikon Allah," ta faɗa a karo na biyu cike da mamaki. Nan take ɗaya daga cikin escort ɗin da ke take mata baya ya fito ya buɗe mata ƙofa. Ta fito cike da mamaki, don kada ta nuna wani rashin class ta sa ta fara taku zuwa hall ɗin da za su fara ɗaukar lecture. Nan ma biyu daga cikin escort ɗin suka take mata baya. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta fasa. Tuna da abin da Musfi ya faɗa mata jiya da daddare yasa ta ci gaba da takunta zuwa cikin hall ɗin. Wannan kenan. Motocin kawai ta gani ta gane ko nawa ya duba da lambar motocin. Ko me ya kawo shi ta tambaya. Ta tambaye kanta don da ta san ya ƙare karatunsa. Bayan haka ma ko bai ƙare karatunsa ba, me zai kawo sa a hall ɗin yan pharmacy? Ta tambaye kanta. Bari dai ta jira, ta faɗa tana gyara zaman da cikin moto haɗe da jawo wayarta ta shiga yin chatting. Awa 2 suka ɗauka suna lecture, har kuma lokacin escort ɗin na nan suna ba ma lafiyar ta tsaro, wanda wannan duk cikin aikin Musfi ne ya ba su command akan kada su bari ta koda ta kuɗe ne ba tare da su ba. Sa'an nan ko da abinci za ta je ci ya kasance dai suna tare da ita. Tsaro na musamman ya ce su bata daga lectures sai lectures. Fitowa ce a hankali a gaje ta nufi ka escort na take mata baya. Tun fitowar su Iftinan ta tsira musu ido tana kallon yadda Mufi ke tafiya ta cikin kwanciyar hankali. A yau ɗaya zaka mata ka san ba ƙaramar babe bace ba. Wani zullar zuciyar take, wani zafin kishi ya rufe mata zuciya. Ba tare da sanin ta ba hawaye suka sulalo mata masu zafi. Da ido ta raka motocin nasu da suka bar harabar makarantar. Kwananta 2 tana zuwa zuwan ta school ɗin bata taɓa nuna wani misbehave ba. Karatunta take hankali kwance. Yau ma tana zaune wata mata, wata matashiyar budurwa da ba za ta wuce shekarunta ba, ta sakar ma Mufi murmushi haɗe da bata hannu suka yi musabiha. Ita ma murmushi ta sake tana gyara zamanta. "Suna na Faira, ina zaune a nan tare da mijina. Duka duka auren mu bai wuce wata 7 ba muka zo nan don karatu, karatun shi da kuma nawa. Da fatan za mu zama best close friend," ta faɗa tana miƙa ma Mufi hannu a karo na biyu. Murmushi Mufi ta saki har dai ɗinta na lotsawa ta ce, "Why not?" haɗe da riƙo hannun Faira. Wannan magana suka duk a kunnen ɗaya daga cikin escort ɗinta wanda ke tsaye bakin window na kallon moment ɗinta. Gashi ginin hall ɗin na glass ne, kana iya hango komai da ake yi a ciki. Ba su wata fira ba lecture ɗin lecturers ya shigo, haka yasa suka mai da hankalinsu ga baki ɗaya kan abin da suke yi. Wannan kenan. "Wai what is wrong with you ne? Ka zo ka saka ni gaba kana kallo na?" Nan ma bai ce komai ba sai ci gaba da cizon lower lips ɗinta da yake yana mai tsira ma Zai ido, wanda shi ma kallon nasa yake ta cikin medical glass ɗinsa. Ya ɗauki kusan minute yana kallon Zar kamin can ciki kamar baya son yin magana ya ce, "Just I ask you a question," ya faɗa yana kamo lower lips ɗinsa haɗe da cizawa. All a.
Zai ya bashi amsa haɗe da tattare files ɗin da ke gabansa. Kamar ba zai magana ba, can ya ce, "Just a question, don't take it negative." Ai ni ban ce komai ba, Zai ya bashi amsa yana ci gaba da yin abin da yake. Shi ba bai san ta inda zai fara tambayar nan tasa ba. Amma dai yana so a fassara mai menene ke ja masa shiga yanayi. A taƙaice yana son ya san me abin ke nufi. Cike file ɗinsa yake hankali kwance, ta cikin glass yake kallon Musfi. Ya san tunda ya zo ya zauna masa akwai magana da yake so ya tambaye sa ko ya sanar masa. Miskilanci da nuna isa ya saka ya kasa faɗin abin da yake so. Shi ko yau so yake ya ƙure shi, haka yasa shi da ɗaya da duniya bai san Musfi na ofis ɗin nasa ba. Shi mamaki ma Musfi ya bashi, don in ba kunnen sake masa ƙarya ba, jiya da suka waya ya sanar da shi zai yi tafiya yau. Gashi yanzu ya zo ya masa zaune a cikin ofis, sai famar cizon lips ɗinsa yake kamar su suka yi masa laifi. Ganin Zar ya ƙyale shi, bacin kuma ya san magana yake son yi da shi, haka kuma ba ƙaramin kular da shi ba. A zafafe ya miƙe nufi ƙofa, wadda Zar na ganin haka ya kece da dariya ta mugunta haɗe da faɗin, "Allah ya raka taki gona," wanda karaf sai a kunnen Musfi. Cike da jin haushi ya dawo ofis ɗin ya tsaya gaban desk ɗin Zar ya ce, "Me ka ce?" "Aha, ai kunnen ka ya je maka koma me nace ko in ma baka jiya me nace ba, cewa ne Allah ya raka taki gona," ya faɗa fuskar sa ɗauke da murmushi. Ina yake faɗa yana yatsa fuska kamar wanda ya ga kashi a fili. "Je ka tambayi wadda ta saka maka damuwar," ya faɗa yana kashe masa ido ɗaya. Kamar ya taɓa musu sai cewa yi, "To be sincerely speaking, ina so mu yi magana," ya faɗa yana koma saman kujerar da ya tashi. "Ai ina jin ka dama," Zar ya bashi amsa. Rintsa idanunsa ya fara kwararo masa tambaya yana yanayin fuskar sa na canzawa. Me yasa mutum yake yawan jin faɗuwar gaba lokaci zuwa lokaci? Me yasa yanayi ke canza mutum lokaci ɗaya? Me yasa mutum ke jin cikin wani yanayi daban wanda ba zai misaltu ba a lokaci ƙanƙani? Me ke kawo hakan? Ya faɗa yana dafe Zar, yana kafe Zar da idanunsa. Kana jin faɗuwar gaba ba tare da komai ba? Ya ɗaga masa kai. Kana jin son kasancewa da abun a wani lokacin? Nan ma ba tare da wani jinkiri bai bashi amsa da eh. Kana jin wani yanayi na farin ciki idan kana tare da abun? Eh, ya bashi amsa a gadarance don ya fara gajiya da tambayoyin. Duk abin da ya maka, ko da abin ya bakanta maka, ba za ka ɗauki shi a matsayin komai ba sai nishaɗi ko? Ya ja siririn tsaki. Kawai lafiyar ka ƙalau. Yadda ka cika mutum da tambaya bayan ka san ba na son haka, ya faɗa yana sakar masa harara. La ila. Ya faɗa yana sakar masa harara. A ofis ina fa haka iska don haka ba za ka yi min gadara ba. Ka riƙe abinka har ka fita. Yanzu a ƙarƙashi na kake, musamman da kake neman taimako na ehe. Answer the question, kana jin abin da na tambaye ka aiko? Ya faɗa yana shan toka. Ya bashi ansa. Kamar jira da yake Musfi ya bashi ansa, ya kece da wata iriyar dariya. Yana nuna Musfi wanda ke kallon Zar cike da mamaki. Kamun dariya ta zo tana kulle shi. Ya miƙe zabar ofis ɗin Zar ɗin, ya yi saurin riƙo shi haɗe da tsagaita dariyar da yake, ya mayar da Musfi kan kujera inda ya tashi. Shi ko ya yi saman desk yana mai facing ɗin Musfi. Amma har yanzu fuskarsa ɗauke da murmushi. Ka san me ya saka ni dariya? Yi yayi da ɗaya da duniya bai ji ma mai Zar ɗin ya ce ba. Amma yana so ya ji me ya saka shi wannan dariyar. Na tuna da ranar da ka fara ce min ba za ka taɓa son wata ɗiya mace ba ne ba. Ina ta ce maka a'a, kada ka ce haka, amma kwata-kwata ka ƙi yarda da ni. Da na ga ba za ka yarda ba yasa na ƙyale ka a ranar. Sakon ranar da aka ɗaura aurenka da sista ɗinka da waƙa ke kiranta don jinta yake yi kamar ƙanwarsa. Yana mugun kewar ƙanwa ko ƙane da bai da su. Shi kaɗai ne auren ammansa. A lokacin ka kira ka sanar da ni ya ɗaura aurenka da manya wadda da yarinya wadda baka so ba, ba za ka kuma taɓa ƙaunarta ba. A ranar jinka kawai nake don na san dole ƙaiƙayi zai iya koma kan masheƙiya. You know something, Muhammad Muzaffar? Sai ya samu kansa da yin rolling kansa alamar bai sani ba, zuciyarsa na tsananta gudu dan bai san me Zar ɗin zai ce masa ba. Jin yayi Zar ɗin yana faɗin, "You are in love, even in love you are in bad step. Ka san Allah kana step ɗin da zaka iya jin komai akai," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. "Damn it," ya faɗa yana banging tafin hannunsa wuri ɗaya. "It can't be, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ni na so ta? Wallahi ever. Never," ya faɗa yana sakin wani iska mai zafi lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya kamanninsa suka canza. Man, iya gaskiya na faɗa maka, ko ka yarda ko ka yarda, you are in last stage of love, zai faɗa yana sakin wani killer murmushi. Wanda aka yi saka ya ƙara kular da Muzaffar ɗin ba tare da ya ce ma Zar ɗin uffam bai fita daga cikin ofis ɗin har yana haɗa da sassarfa. Da ya so ya fita, amma wa'innan kalamin da Zar masa sun tarwatsa masa da wani kuzari nasa da farin ciki da yake jin kansa a ciki. Direba yake dama shi ya tuƙo kansa da wani irin yanayi. "You know what, Muzaffar, you are in love, even in love you are in bad stage." Kalaman Zar suke masa yawo a cikin dodon kunnensa.
Wani malalacin ihu ya saki haɗe da sakar masu yarin naushi. Yana mai haɗe da jan burki, ji kake motar ta wani irin ƙugi ta tsaya cak. Ya danna kansa a da stiyarin mota yana mai sakin huci da sauri da sauri kamar wanda ya wasan tsere. Dama shi kaɗai titin ne babu mutane sosai, haka ya saka babu wanda ya ga abin da ya bayan haka ba ƙasar da ake saka ma mutum ido ba ne ba ga duk abin da ya ba mara kyau ko kuma mai kyau. No, damn it, it can't be, ba zai taɓa yiwuwa ba ya so ta ba. Who is she? Wace ce ita? Ita ce fa yarinyar da bai taɓa ganin darajar ta ba. Yarinyar da ya fara gani cikin showel kamar matatta. Yarinyar da ya kasa ɗauka. Yarinyar da ya kasa ɗauka, ya kasa nuna so kamar sauran yan uwansa. Yarinyar da ganinta da rashin ganinta yake jawo masa matsala. Yarinyar da ko da ƙwaron zarra baya son ta kusanto shi, ita ce zai so. Pocket ya faɗa yana wani sakin malalacin murmushi. Dan gani yake kamar mafarki yake, wannan duk wasan kwaikwayo ne. I feel to touch everything at her body. Her form, her hair, her, in fact her everything. Why, me ya sanya? Ya tambayi kansa yana cizon lower lips ɗinsa. Is it because I care for her? No, no, it's not that. Me yasa bana jin haka ga sauran cousin sisters ɗina? Mace nawa na riƙa a cikin su na yi hugging ɗinsu but not feel that. What is going on? Me hakan ke nufi? You love her, Muzaffar, just as if to your love you are crushing her. She is your everything, your sweetheart, honey, heart, desire. No, what to hell out of that rubbish. She's nothing to my life and I know I doesn't love her. Sai da ya ɗauki kusan minti 10 cikakku yana haka ya kasa yanke ma kansa mafita kamin ya tada mota cilla ta saman titi. Jikinsa ya yi mugun har ya ƙaraso gidan. Wannan kenan. Kallon da yake cikin wani irin yanayi, wani yanayi yake ji na ratsa gangan jikinsa. Ƙofofin jikinsa ke buɗewa na haske na daɗi suna shigarsa. Ji yake kamar ta tsaga jikinsa ya sanya ta a ciki. Da yadda ya so ta kwance a jikinsa daga riƙon da ya mata, amma ta kasa. Da ta san zai dawo gida a daidai lokacin da babu abin da ya sanya ta yi saurin wanka har ta sa wa'innan kayan da sun fi mata haushin ganin ta da yayi da su. Kwata-kwata lokacin da ta fito bata lura da shi ba. Hankalinta na ga abin da take son girkawa. Tunani take ina ma za ta samu ingredient ɗin da za ta yi ne. In ma ta samu fulawa, sauran kayan fa, ina za ta samu ragowar abubuwa, miyar kuka kuma fa? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.